A ƙoƙarinmu na ganin mun gabatar da godiya na musamman wa Allah da manzansa da ya karrama al'ummar jihar Borno da kyauta mai gwaɓi da ya ba mu fasihin gwamna masanin makamar mulki da tausayin al'umma, Babagana Umara Zulum, wanda kafin hawarsa karagar mulki sai da farfesa ya yi tankaɗe da rairaya ya zaƙulo haziƙin matashin ɗan siyasa abokin tafiyarsa, Umar Usman Kadafur. A farkon zangon tafiyar shehun malami Babagana Umara Zulum, al'ummar Borno sun yaba kuma sun masa alkawarin tukwici na haɗin kai wajen ganin ya cimma nasara don gudanar da shugabanci mai inganci.
Shirin Kotun Al'umma. Muna gabatar muku da shiri a wannan mako, Badakalata ga Babagana Zulum.
Sunana Muhammad Sabo Abubakar, wanda mafi yawa yawan mutane suka fi sani na da Sabo Yamta, wanda ni tsohon ma'aikacin NTA ne, amma a yanzu haka na yi ritaya. Ni mazaunin Kaduna ne da iyalina, a nan kuma nake aiki. Na buɗe ofishi nawa nake aiki, ba kowa nake wa aiki ba a yanzu haka. Wannan shi takaitaccen tarihi.
Mecece matsalarka kuma kake son ka gabatar zuwa ga mai girma gwamna Babagana Zulum?
To, badakalar da nake fama da ita, wacce har ta kai ga cewa ina so in kai ƙara ga Babagana Umara Zulum, al'amari ne wanda ya fi ƙarfi na. Al'amari ne wanda yake ba ni da ƙarfi wanda yau zan iya cewa zan kwaci kaina. Hausa suka ce wai idan ruwa ya ci mutum aka miƙa masa takobi zai kama. To wannan shi yasa nake so in kai kukata ga mai girma gwamna Babagana Umara Zulum. Mutum ne wanda yake adalin gwamna. Da farko a 1919 na zo Maiduguri, na zo na tarar ana program ɗin tallata Babagana Umara Zulum don ya samu zama gwamnan Borno. Labarinsa da na ji sai ya so samun rai. Aka ce mutumin nan gashi ba shi ma da kuɗin da zai kamfen, a hasali ma kwamishina ne amma ko gidan kansa ba shi da shi. Mutumin da aka ce pickup yake tukawa yana kwasan tumatir yana kaiwa ƙauye ya biya kuɗin makarantarsa. Wannan sai ya burge ni. Sai na ce to ni ma bari in bada na goyon bayan, zan masa documentary wanda za a tallata shi, kuma bana bukatan ko sisin kobo. Documentary inda zan buƙaci kuɗi, zan buƙaci 1,500,000 a kowane guda ɗaya aƙalla ba ƙasar ba, amma na masa kyauta. Bayan an gama wannan, 1920 suka shigo gwamnati da deputinsa Umar Usman Kadafur. Ni kuma lokacin sai na zo da program Ido Ba Mudu Ba. Sai na zo na tallawa shi deputy gwamna, na ce to gashi yanzu Allah ya sa kun samu mu kun ci gwamna, kun samu gwamnati, amma da akwai buƙatar ayyukan da Babagana Umara Zulum yake yi ko kuma yayi ya aiwatar, akwai buƙatar a nuna wa jama'a. Al'ummar jihar Borno ba sa fita, ba sa zuwa ko ina saboda tashin hankali na 'yan Boko Haram. Akwai buƙatar a dinga nuna mutane ana kwantar musu da rai. Ya kalli wannan program ya ce ya yi masa. Ya haɗa ni da director of press ɗinsa, muka aka je aka kalli program, ya ce ya yi masa. Ya ce to mu je mu samu kwamishina na yaɗa labaru, commissioner of information kenan, a je a nuna program nan a BRTV da NTA. Ko da muka je sai aka ce kwamishina ya tafi aikin umra. Sai aka haɗa mu da general manager na BRTV. Da muka je muka same shi, ya ce to shi ma zai ba da gudunmawarsa, zai a nuna wannan program kyauta. Muka bayar aka sa program a cikin schedule na BRTV, wanda gashi nan takardar gata nan a fili, kowa yana ganin ta. Aka nuna wannan program. Ni kuma da yake a Kaduna nake da zama, na yi kusan wata 3 ina Maiduguri ina kan aikin nan. Zan koma gida, sai na zo na samu deputy governor, na ce to ranka daɗe, a biya ni hakkina don in samu in koma ga iyalina. Sai ce to ga miliyan 1, saura 2,900,000, wata mai zuwa nan gaba za a biya ka kuɗinka. To tun daga nan da na zo Kaduna, in na kira shi baya ɗaukan wayata, in na tura masa message saƙon gaggawa baya ba na amsa, in na masa voice note ta magana baya amsawa. Na yi ta bin al'amarin nan, aƙalla ba a kasara ba, a taƙaice na haɗa shi da mutane ɗaya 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 ɗaya, mutane masu mutunci wanda shi yake jin kunyarsu suke jin kunyarsa, wajen kusan mutum takwas. A ciki akwai kwamishinoni mutum uku, a ciki akwai tsohon deputy governor na haɗa su, a ciki akwai babban mai shari'a na tura masa, kuma dukkansu. Sannan akwai ɗan majalisa na tura masa, kuma duk sun same shi. Kuma kowanne idan ya same shi zai ce musu eh lalle lalle zai biya ni, watan gaba zai biya ni, watan gobe zai biya ni. Akalla ba ƙasar ba yanzu muna shekara 3 da wata 2.
Ya ƙi biya na hakkina. Wannan shi yasa na ga cewa ba zan iya yafa wannan kuɗi ba. So kuma tun da yake ya nuna mun ƙarfin iko ne a matsayin mutum da ke deputy gwamna, ya zan yi da shi? Sai dai kawai in kai kuka na zuwa ga Babagana Umara Zulum. Ka ji bayani abin da ya sa kenan.
To menene dalilin da ya sa ya ƙi biyan ka haƙƙinka yau shekaru 3 fa kenan?
To dalilin da ya bayar, a lokacin da na je na tura masa babban alkali mai shari'a, ya je ya same shi, da ya samar sai ya ce masa ai ina so in ci kuɗin program guda biyu a madadin guda ɗaya. Da mai shari'a ya kira ni ya gaya mai, ya ce kaji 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 abin da deputy gwamna ya faɗa. Sai na ce wannan magana ba haka yake ba. Program guda biyu na yi. Wannan Ido Ba Mudu Ba drama ne, kuma minti 25 ne. Wannan Idon Gari, Idon Gari kuwa ba ma shi aka rubutawa ba. Ga wasiƙun guda biyu, kowanne ga suna. Shi wannan gwamnan kansa Babagana Umara Zulum aka yi wa, da ni da Professor Khalifa Dikwa muka yi wannan program ɗin. Da zan taho in bar Kaduna, in bar Maiduguri in taho Kaduna, sai na ba Professor Babagana, Professor Khalifa Dikwa, na ce gashi, shi ya ba wa Babagana Umara Zulum. Khalifa Dikwa da ya ba Babagana Umara Zulum, sai Babagana Umara Zulum ya ce to yanzu abin da za a yi, a ba wa shi deputy ya duba, in ya ga program ɗin yayi, a processing payment, a biya, a ci gaba da aikin nan. Shi kuma da aka ɗauki program aka ba shi, shi kuma sai ya ba chief of staff ɗinsa. Shi kuma chief of staff ɗinsa ana ce masa Haruna Hassan. Da ya karɓa sai ya shiru, sai ya zauna a kai. Shiru shiru na jira, sai wata sai na kira shi Haruna, shi chief of staff ɗin. Na ce masa ya batun maganan kuɗi na ne, na ji shiru ne. Sai ce ai gwamnati, deputy gwamna yana fushi da kai. Ka je ka kawo wasiƙu guda biyu kana so a biya ka claim, yanzu ya tattara payment ɗinka ya zuba a kwandon shara ya manta da shi. Na ce wannan magana ba haka take. Na ce ka fito da wasiƙar ka karanta, ai kai ɗan boko ne. Ka karanta duniya su ji, kowa ya ji, karanta. Na ce ɗaya drama ce, ɗaya kuma documentary, ɗaya sunansa Ido Ba Mudu Ba, ɗaya kuma sunansa Idon Gari. Ko baka jin Hausa ka san rubutun ba ɗaya ba ne ba. Sannan kuma kuɗin da ke ciki ba ɗaya ba ne ba. Sannan kuma sunan shi yanayin program ɗin ma ba ɗaya ba ne ba. Na ce kuma ma ko da a ce misali ina son yi cuta, wannan da aka saya har aka riga aka bani part payment, ba za a biya ni kuɗi na ba, in ya so wancan a kama ni da laifin cewar gashi ina so in yi zalunci. Saboda haka wannan shine damar da ya bayar. Sai na ɗauki wasiƙun guda biyu sai na tura shi mai shari'a. Na ce ga su. Shi mai shari'a da ya duba da ya gani sai ce to bari zan je in samu shi deputy gwamna da wannan. Ya ce ga abu a fili. Da ya je nuna deputy gwamna, sai deputy ya ce to ai shi tun da yake haka ne, shi yanzu ya gani zai biya ni. Sai mai shari'a ya bugo min waya, ya ce ka buga waya ka gode wa deputy gwamna, ka ce ni na ce ka gode masa, kuma ka ce ni na ce ka ce za a biya ka kuɗinka. Na buga masa wasiƙa waya, ya ƙi bani amsa. Na tura masa wasiƙa, bai ba da amsa ba. Na yi masa voice note, bai ba da amsa ba. To wannan kaji dalilin da ya hana ni biya na.
Wai shin kana da shaidan cewa an sa waɗannan shiri a gidan talabijin kamar yadda ka ambata?
Kwarai da kuwa, ai ni kaza ta bata kwai sai da zakara. A lokacin da na ba da wannan program aka nuna a BRTV, Allah da ya tashi rufa mu asiri da ya sa akan cewar ba zan cutu ba, ba zan rasa abin faɗa ba, sai na samu shi general manager, na ce don Allah ina so a bani program schedule na BRTV, ka gan shi nan. Wanda kowane sati ƙarfe 8:30 zuwa 9 ana nuna wannan program. Sai da aka yi wata 6 cir ana nuna wannan program. Saboda haka babu shaida ta wuce wannan. Ko wani zai fito ya ce a'a gashi nan, to ina da shi, ga shaida. Wanda kuma shi kansa idan ka je, duk mutumin da kuma mazaunin Maiduguri ne ya san an nuna wannan program ne, Ido Ba Mudu Ba. To kaji shaida da nake da ita.
Ka taɓa zuwa ka kai ƙara wurin hukuma don a ƙwato maka haƙƙinka?
Eh, ƙwarai da gaske. Na yi sha alwashin zan je kotu, in je in kai ƙara kotu. Har na samu lawyer na, aka rubuta wasiƙa, aka rubuta takarda da komai. Sai wani ɗan uwana sai ya bani shawara, ya ce manyan nan idan ka kai su kotu zaka wahala. Na ɗaya dai ba zai je kotun ba, haɗa ka zai da lawyer, a yi ta jan maganar nan daga nan har zuwa shekara 5. Kai kuma baka isa ka yaƙi da shi a kotu ba. Saboda ka bi ta hanyar da za ka yi ka samu kuɗinka. To sai na yi tunanin hanyar da kawai zan bi in ga cewa na ƙwato hakkina shine in isar da ƙarata zuwa ga Babagana Umara Zulum. Kafin yi wannan sai na je Brekete Family TV, inda ake ƙwatowa mutane 'yanci na 'yan adam. Na je na samu shi general manager mai Barkate, Ahmad Isa, na kai masa kukana. Ahmad Isa ya buga waya ya tuntuɓi darakta na sada labaru na gwamna, Ya ce to shikenan, in masa bayani ne, masa bayani. Ya samu deputy governor, sai ya ce to shikenan, a gaya min in tura masa account number ɗina. Na tura account number ɗina. Ahmad Isa ya ce to Sabo, ka tura account number ɗinka, deputy governor ya alkawari zai biya ka. Ahmad Isa yana nan, Brekete Family TV tana nan. Na tura account number ɗina, na tura masa a WhatsApp, na tura masa a message. Na dawo Kaduna daga Abuja bayan na je wajen Ahmad Isa, na zo da kwana 2, Ahmad Isa ya buga mu waya can. Ya Sabo, ka anshi kuɗin ka kuma ba za ka bugo ka ce ka anshi kuɗi ba? Ce bai biya ni ba. Bai biya ka ba? Ce bai biya ni ba. Na ce bai biya ni ba. Ya ce to shikenan, ka bari sauran in har ba a biya ka ba, ni zan ɗauki ɗawainiyar tawowarka Abuja da kuɗin hotel ɗinka, mu zo a saka a program a nuna duniya akan cewa ga abin da ya aikata. In ga su shi gwamnan ya ji labari, mu ga ta yadda za a yi, kuma ya ce ba zai biya wannan kuɗaɗe ba. To ka ji yadda muka yi da shi.
To, da fatan mai girma gwamna adali Babagana Umara Zulum ya ji kukanka, kuma a yanzu me kake so shi mai girma gwamnan ya maka?
To, nan gizo take saka. Babagana Umara Zulum kowa da ya sani ba macuci ba ne, ba kuma azzalimi ba ne, ba kuma mutum ne wanda yake sha'awar zalunci ba. Mutumin nan tun da ya shigo yau a Najeriya kaf gabaki ɗaya, idan ka cire Baba Buhari, ina jin babu wani gwamnan da ake ji da shi a nuna adalci kamar Babagana Umara Zulum. A Borno ba mu taɓa yin gwamnan da ya nuna tausayi da sanin ya kamata da ya kana kan Babagana Umara Zulum ba. Kowa na ba da shaidarsa. Kuma ban yi tsammanin Babagana Umara Zulum zai amince da abokin tafiyarsa ya tafi akan zalunci ba. Saboda haka ni wannan bawan Allah gwamna, ina kai kuka na gare ka. Ya nuna min ƙarfin iko, ya nuna min ban isa ba, kuma ya nuna min ba abin da zan iya yi akan wannan al'amari. Saboda haka na kawo kuka na gare ka. Ina so ka tambayi deputy governor ka Umar Usman Kadafur ya gaya min, ya gaya wa duniya laifin mene masa da ba zai biya ni hakkina ba. Yau shekara 3, ni kuma na yi ritaya, ina da yara, ina da iyali, ina biyan kuɗin ruwa, kuɗin wuta, kuɗin kome na yarana da aikin da nake da shi nake ciyar da iyalina. Ya hana ni aiki hakkina. Mene masa? Menene dalilin da zai sa? Kuma ya fi ƙarfin kuɗin nan, ba wai bai fi ƙarfin kuɗin nan ba. Meye ya sa da ba zai biya ni ba? Ya fito ya faɗa wa duniya. Babagana Umara Zulum, ka tambayar min deputy gwamnan ka, in akwai laifin da na yi masa ya fito ya faɗa. In kuma na san na aikata wannan laifin, ni kuma na yi alkawari zan yafa wannan kuɗi. Amma ban ga dalilin da zai sa ya hana ni hakkina haka kawai ba, bayan kuma ita wannan gwamnar duk duniya ana shaidar akan cewa gwamnatin Babagana Umara Zulum ba gwamna ne ta zalunci ba, ba gwamna ne ta handama ba, ba gwamna ne wanda suke babakere ba, ba gwamna ne wanda suke cutan al'umma ba. Dan menene shi deputy gwamna ni zai sa ni ya hana ni kuɗi na? Wannan ban yadda da shi ba. Saboda haka shi yasa nake ƙara, Babagana Umara Zulum, kai wa Allah, kai wa Annabi, kamar yadda kake da adalci, ka tambayi deputy gwamnan ka laifin mene da ba zai biya ni kuɗi na ba. A ƙoƙarinmu na ganin mun gabatar da godiya na musamman wa Allah da manzansa da ya karrama al'ummar jihar Borno da kyauta mai gwaɓi da ya ba mu fasihin gwamna masanin makamar mulki da tausayin al'umma, Babagana Umara Zulum.